Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa ke cewa dama ce, ai ina da cikakken time ne, idan kuma ban muku hidima ba wa zan yi wa? Shiru tai tana gyaɗa kai cike da jin daɗi da hamdala ga Allah. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sai da ya saka ta cikin bathtub ya juya ya fice yana cewa ina zuwa. Minti ɗaya sai gashi ya dawo, tare suka yi wankansu sannan suka fito, tsaf suka shirya, shi ya bata wasu kaya wanda kalarsu ɗaya da nashi da kuma na yaran. Shadda ce irin ta Farha, tana ta tambayarsa me ake, ina za su, bai ce mata komai ba, ya ce su zuba ido za ta gani. Cikin sabuwar motar shi fara ƙal suka shiga suka bar gidan, ita dai tana ta zuba ido, ba su sauka ko ina ba sai gidan Anni, sam bata gane me ke faruwa ba sai da suka shiga cikin gidan. Tafkeken falon Ammi cike yake da decoration da kayan ciye-ciye da ƙyale-ƙyale. Matar Mus'ab, Basma ƙanwarta, kuma matar Haidar da yaransu gaba ɗaya a falon. Suna shiga, dukkan ƙwayayen da ke falon masu ɗauke da kaloli suka kama, wasu rubutu suka bayyana. Ta ɗaga kai tana karantawa, sai a sannan ta gane me ke faruwa. Murnar cikar aurensu shekara 14 cif-cif da yi ya haɗa musu. Sun jima a gidan Anni ana sada zumunta gami da ciye-ciye da shaye-shaye. Dukkan family kana ganin su kasan cewa cikin farin ciki da walwala suke. Ba su tashi barin gidan ba sai bayan sallar magariba. Tun kafin a soma maganar tafiya dama su Jawad suka soma nacin a bar su gidan Anni. Dama ya shirya hakan, saboda haka ya ce su zauna ɗin. Har sun miƙe suna mata sallama ta dakatar da Khalifan. Auren Amal ya taso fa, ina ta son gaya maka ita da Zinatu za a haɗa. Ɗan sosa kunnen shi yayi kaɗan sannan ya ce yanzu ya za a yi, Anni? Dukkan abin da ya dace yadda ka yi wa Maryam. To shikenan, ba damuwa. Za a yi dukkan abin da ya dace insha Allahu. To Allah ya taimaka ya yi wa dukiya da rayuwa albarka. Amin ya Allah Ammi. Amin. Da haka suka juya za su wuce. Babban yaron Haidar Affan da ke zaune waje ɗaya yana cin abinci, Khalifa ya kalla. Affan, ya jikin dai? Da sauƙi Abi. Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya amsa mishi. Anti, a sha amarci lafiya. Fatima matar Mus'ab ta faɗa ƙasa-ƙasa tana dariya. Hararta Aisha ta yi sosai, jininsu ya haɗu da Fatima, tana girmama ta kamar yadda Basma take girmama ta. Hakan nan ita ma ta ɗauke ta a ƙanwa kamar yadda ta ɗauki Basma. Wani amarci shekara 14 da ba shekara 14 ba wasa ba, ko kin manta da ku muka gama murna yanzu? Kullum jin kanku da ɗaukar kanku kuke kamar sabbin ma'aurata. Abin naku da burgewa yake, da ban sha'awa. Kullum hirar ku muke da abban Ummu Salma, wai ba za a ba mu sirrin ba mu ma mu hau network. Dariya sosai ta baiwa Aisha. Ta sha jin waɗannan maganganun daga bakin mutane da yawa. Kada ma Hanan ta ji labari, har wani lokaci ta rasa amsar basu. Ita dai ta san ƙaunarsu daga Allah ce. Jigon tafiyarsu shine haƙuri da juriya, uwa uba kawaici da yi wa juna uzuri. Soyayya ta domin Allah ba ta gushewa, haka ba ta ƙarewa. In dai dukkanku za ku yadda kuna bautar Allah ne saboda kowannenku ya yi ƙoƙarin sauƙe haƙƙin Allah na ɗan uwan shi ɗaya da Allah ya ɗora mishi cikin girmamawa da kyautatawa. Wannan su ne kalaman da ta gaya wa Fatima, wanda ta jima tana yi musu dalla-dalla. Haƙiƙa sun ƙunshi abubuwa masu muhimmanci da dama wanda sai sun samu zama da Aisha sosai za su nemi sani da cikakken ƙarin bayani a kai. Ita ta soma gama shirin kwanciya tsaf, ta haye gadonta tana jiran shi. Duk wani shiri ta gama shi don ta gama karantar mijinta. Cikin satin da suka.
shirin tahowa Najeriya, yana ta zirga-zirga bai samu zama ba. Tana kallon shi ya gama komai ya iske ta. Yana murmushi ya sanya ta cikin jikin shi sosai, yana shaƙar da daɗin ƙamshinta mai shiga rai da tsayawa a zuciya. Ayush, me labari? Na ga bakinki akwai magana da alama. Ƙanƙame shi ita ma ta yi sosai, ta zagaya hannunta a bayan shi tana murmushi. Ina gode wa Allah da baiwar da ya yi min da kuma ni'imar nagartaccen miji wanda babu tamkarsa kamar kai. Kai ne baiwa ta farko kuma ni'ima ta farko cikin rayuwata. Ina roƙa maka alkhairin Allah, rahamar Allah da kuma jin ɗan Ubangiji a gare ka nan duniya da gobe ƙiyama. My life, ina maka albishir ina ɗauke da juna biyu. Idanu ya zaro cikin zumuɗi yake duban idanuwanta. Are you serious, Ayush? Kai ta kaɗa. Da gaske nake maka, Mai, babu irin wannan zolaya a tsakaninmu. Ba zan taɓa ja maka rai ba kan abin da na san kana so. Allah, na gode maka da dukkanin baiwa da ni'ima da kai wa rayuwata. Allah, na gode maka da ka bani matar aljanna tun a duniyata. Ayush, duk abin da zan gaya miki a kanki, ina ga tamkar na rage darajar so da kima da nake miki, da nake gani a rayuwata. Ni ya cancanci na yi wannan godiyar wa Ubangiji. Farin cikin da ka baiwa rayuwata baya misaltuwa. Ka zama silar warware dukkan wani ɗaurin ɓoye da ya yiwu wa rayuwata da baibayi. Ina son ka Abbi, ina son ka sosai. Baban Afra, Jawad da Fuad da Ombon ba. Dariya ta saki tana sake shigewa jikinsa. Zumuɗi dai, Your Royal Highness, kin ga laifina? Yara nake so, dozin biyu. Bari ma ki ga ni na sake ba da himma ko za su zama biyu idan kin tashi haihuwa. Dariya sosai ya bata, a ranta take cewa ko ina ake haka? Cikin aminci, salama da kuma sallamawa suka shiga wata duniya mai cike da nutsuwa da amincewa juna. Alhamdulillah, tammat bihamdulillahi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.